Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kaddarar rayuwa kashi na 31. An salame Hindatu daga asibiti bayan an gama mata treatment ɗin da ya dace, amma duk bayan sati za ta dinga zuwa ganin likita, sannan an ɗora ta akan magani. Dr. Sajida da kanta take musu duk wani abu, hatta magani kawo musu kawai take yi. Sannan ta ce kowane sati akwai wanda za ta sanya ya ringa ɗauko su, yana kawo su daga likita. Mama ta ce abin da kika yi ma haka mun gode, ba sai an sanya mai ɗauko mu ba. Insha Allah da zarar sati ya cika da kanmu za mu na zuwa. Dakta ta ce, to shikenan. Tun da hakan kuke buƙata sai kuna zuwa da kanku. Ni kuma zan sanya muku ranar da za ku na gani na. Alhaji da ya kira yaron sai ya shaida masa yadda suka yi, cewa an saka biki sati 2 masu zuwa. Abubakar ya sanarwa dakta. Ta bai baki ta ce, to shikenan, babu damuwa. Duk wani abin da ya kamata mu yi sai mu yi shi cikin lokaci. Halima da ta ji zancen auren da Sawwa ma za ta yi, kuka ta ringa yi, tana faɗin yayi Sawwa ma don Allah karki wannan auren. Ke kenan ba za ki kasance cikin farin ciki ba. Me saka za ki sadaukar da take rayuwar saboda rayuwar wasu? Sai lokacin Sawwa ma ta yi magana da faɗin, lallai Halima, ni ba saboda rayuwar wasu zan yi wannan abin ba, saboda rayuwar Hindatu ne. Kuma kowaye a matsayina ina jin abin da zai aikata kenan. Ba na jin na aikata wani abu da ba daidai ba. Kuma ni ba ko da yaushe nake cikin kunci ba. Rayuwar da ne da Sadam, na yi ta cikin kwanciyar hankali, ya bani kulawa da soyayya mara misaltuwa, wacce ba zan taɓa mantawa da ita ba. Dafa ta Halima ta sanan ta ce, duk da haka yayin Sawwa ma dan Allah ki janye magana auren wannan mutumin. Ni hankali na bai kwanta da auren ba. Tunda ta riga da ta biya an yi wa Hindatu aiki, mu ce musu za mu biya su kuɗin su kawai. Lalle Halima. To idan muka yi haka ya zama mu ne marasa kirki. Kin gani ki yi shiru da wannan zancen kawai. Ta cika mana alƙawari kamar yadda ta ɗauka, ya rage namu mu cika mata. Mama wacce zancen ƙarshe ta ji kawai shigowar ta kenan, ta ce Halima, anya kina da hankali? Ta yaya za a fasa wannan aure bayan su sun cika nasa alƙawarin? Da zuciya ɗaya mu za mu yi wannan auren. Allah ya sa hakan ya zame mana alkhairi ga baki ɗayan mu. Mama ni fa rayuwar ƴar uwata ne bana so ya shiga cikin wani garari. Ta yaya za ta yadda bayan ga wasu sharuɗa na banza da ta kafa mata? Mama Mallam Rabi'u fa lauya ne, zai iya tsaya mana don ko shari'a muka da su ba mu da laifi. Mun amince musu ne kawai don muna son ceto ƴar uwanmu. Babu wanda shigo sa kenan ya tsinci zancen a sama, ya ce ke Halima, kin san wani irin mutane ne su kuwa? Manyan mutane ne. Yanzu haka babansa shine gwamna da ya sauka. Har kina tunanin za mu iya ja da su? To maganin kar a yi karma a fara. Allah ya zabar mana mafi alkhairi. Kuma bana ji a jikina iyayensa za su yadda ya rabu da ita. Ban san da lamarin saki bayan haihuwa ba. Kar ki so ki ga yadda iyayensa suke murna da auren nan. Sai fata kawai suke yi a ce mutuwa ce za ta raba su. Mama ta ce, ni ma haka nake fata, amma wannan matar tasa yar bala'i ce. Kana ji sharaɗin da ta kindaya da zarar ta cika musu burinsu. Baba ya nisa sannan ya ce, to ai mu muna namu shi ma Allah yana nashi ne. Kuma na san ne gaskiya. To duka mu zuba wa sarauta Allah ido. Shiru Halima ta yi jin yadda dukkan suka ɗauki lamarin. Amma da danta ita ne da fasawa za a yi. Sau ma bata sake tanka masa ba, ita abata da abin da ya dame ta guda ɗaya ma. Da daddare Sau ma da kanta ta je wajen mama da baba, da magana tana so a maida Hamida da Hamdan wajen iyayensu. Mama ta ce, haba Sawa ma, ta yaya za ki maida yaranki wajen da ke ba san ki suke ba? Dan kin san zai wuya ya kasance mahaifiyarsa ce za ta riƙe su, ba waccan matar da ba za ta taɓa riƙe miki ya ba. A idan ki ma ta lahanta su bari babu idan ki. Sawa ma ta ce, mama, ni dai a gani na hakan shine yafi. Dan ba zan iya zuwa da su can gidan ba. Baba ya ce, ba zai yiwu ba kam. Da ma a ce auren bai da wani sharaɗi ne, to sai ki tafi da yaran ki ya riƙe su. Kuma baba bana so na bar su a wajen ku, idan na bar su wani nauyin ne na sake ɗaura muku. A kai su can, babu yanda ta iya da su dan jininta ne. Baba ya ce, to idan haka yake gani sai a mai da su ɗin. Mama ta yi shiru, don ita dai ranta bai so hakan ba. Baba ya ce, Sawa ma ta mai da su, ta ce ba za ta iya ba sai dai mama ta kai su. Mama da kanta ta shirya su da kayan su, ta nufi gidan da su. An ci sa weekend ne daɗi na gida, bayan sun gaisa da momi a ɗarare sai ta nemi ganin daɗi. Ba ta san momi ta shirye ba, ba ta san yadda za ta ɗauki abin ba shi yasa ta nemi ganin daɗi. Bayan sun gaisa daɗi bai gane ta ba, ko in ce bai ma san ta ba, sai da momi ta yi masa bayani. Cikin hikima mama ta ce, ga Hamida da Hamdan nan na kawo muku su. Hakan ba wai da saran mahaifiyarsu ko mu gabaki ɗayan mu ba, amma babu yanda muka iya, saboda ita mahaifiyarsu za ta yi aure, kuma ya fi dacewa ta maido su gidan mahaifinsu, da a ce an kai su gidan wani daban. Ko yaya za su fi sakewa a cikin danginsu.
Sai da ta ida sannan Daɗi ya fara magana ya ce, "To, dama tun farko abin da ya saka ban yi tunanin karɓo su ba, saboda za su ɗauke wa mahaifiyarsu wata kewar. To amma tun da kun kawo su, alhamdulillah. Kunya da takaicin abin da muka aikata muku ya hana ni zuwa na baku haƙuri, dan ban san da wani ido zan kalle ku ba bayan irin laifin da muka muku. Kun ba mu auren ƴarku cikin mutunci ba tare da laifi ko wata matsala ba, mun dawo muku da ita gida. Tana da ƙananan shekaru." Mama ta ce, "Ai mun gode wa Allah da ya kasance ba wani laifin ta yi ba. Dama kyawun zamantaka shine a haɗe cikin mutunci a raba a haka. Bare mu yanzu ba mu rabu ba, zuri'a ta kullu ta zama guda ɗaya. Albarkacin wannan yara an dawo ƴan uwa." Daɗi ya ce, "Allah ya musu albarka ya kuma raya su. Ita kuma Allah ya bata zaman lafiya tsakaninta da mijinta. Wannan aure da za ta yi, Allah ya sa mutuwa kawai za ta raba su." Mama ta amsa da amin. Mummy ko ta kunshe jikinta a jikin kujera kamar wata munafuka. Ta kasa cewa komai. Ganin irin kallon da babu yake mata ya sa ta yi saurin cewa, "Laifi kan an yi muku, an yi muku laifi. Ku gafarce mu." Mama ta ce, "Babu komai," a taƙaice. Girgiza kai baba ya rasa wani irin hali Momi take da shi. Yanzu haka za ta nemi yafiyar wanda ta yi wa laifi? Tabbas da sauranta sai ya ƙara gyara mata zama. Duniya bata gama goga ta ba tukunna. Mama ta kunce Hamida da ke goye ta miƙa wa Momi, ta yi saurin karɓar ta, ta miƙa Hamdan, sai ga hawaye ya fara bin kumatunta. Ji take kamar ta juya da yaron kada ta bar sa ana. Momi ta riƙe su kankan da ke bacci suke yi, ba su ma san hannun wa suke ba. Da mama za ta tafi, Daɗi ya yi mata godiya, sannan ya ce idan auren ya tashi, dan Allah sa aiko masa zai zo. Mama ta ce insha Allah, ta fita cike da kewar yaran. Yaran Momi wuni ta ina ka saka ina ka aje da su, sai lallaba su take yi. Gashi Hamida sai kuka take bata saba da ita ba. Gara Hamdan baya kuka, amma bai sake ba. Sanin cewa bata da hope na samun wasu jikoki daga tsatson Sadam nan gaba, ya saka ta riƙe yaran, zallar soyayya take nuna musu. Sau ma zazzaɓi sai da ta yi na rabuwa da yaranta, gabaki ɗaya take jin duniya ba ta yi mata daɗi. Gashi aure sai shirye-shiryen sa ake yi. Hajiya ta sa aka sanar da ɗaurin auren a gidajen yaɗa labarai kamar tashoshin TV, gidajen rediyo da sauransu. Nan da nan labari ya karaɗe ko ina. Dadi a gidan TV ya ji sanarwar, ya sanya aka kira Momi. Bayan ta zo yi mata alamu da ta kalli TV. Zama dai ta fara kallo. Sai da ta jira har aka ƙara maimaitawa, sannan Daɗi ya magana ya ce, "Kin gani ko? Kin ga Sawama, yar gidan talakawa. Gashi yanzu za ta auri attajiri, dan gidan attajirai. Wanda dukiyarsa idan aka kwatanta da tamu ba komai muke da shi a gabansu ba. Yanzu faɗa min, ke da yarinyar waye ya ci riba? Waye mai kuɗi da talaka a halin yanzu?" Mummy ta kasa gaskata abin da kunnuwanta suke ji. Abu sai ka ce almara? Dadi ya sanar wa Sadam auren Sawama da wanda za ta aura. Sadam ya gani a kafafen sada zumunta, amma bai taɓa ɗauka cewa wai Sawama sa bace. Ranar bacci gagarar sai, shi na Sawama ta manta da shi za ta auri wani. Duk wanda ya auri Sawama da irin kyawawan halayenta a halin yanzu shine ya ci riba aure. Hakuka sai da Sadam yana jin zafi da ƙuna a cikin ransa. Ya tabbata Sawama ta jira shi, ta jira dawowarsa, amma bai dawo ba. Kuma yanzu ma ya san dole akwai dalili da ya saka ta yin aure da wuri. Fatansa kawai ta rayu cikin farin ciki mara adadi. Duk wani al'ada da ake yi na aure sai da familin mijin Sawama suka yi, abin har yayi wa Sawama wani iri. Dan ita a ganin ta tunda ba wani auren dadewa ba ne. Duk wannan abubuwa da ba a yi su ba. Duk da hankalinta kwance ganin mijinta tare da ita, ko alamu baya gwadawa cewa zai yi aure. Yanzu ma ka zaune suke shi da ita. Dakta ta ce, "Ya kamata a fara gyara inda amarya za ta zauna, kaga lokaci sai tafiya yake yi." Murmushi ya ce, "Ai an gama gyara inda za ta zauna." Cikin mamaki ta ce, "Da yaushe? Da ni ban gani ba." Nisa ya sannan ya ce, "Ba ni ne ba, Alhaji ne ya saka aka gyara ɗaya daga cikin sababbin gidajen da ya gina. Ya ce a nan za ta zauna." Zarar ido dakta ta yi cikin mamaki ta ce, "What? Ka san ta kan shi ne baka sanar da ni ba? Ta ya za a ce za ta zauna a sababbin gidan Alhaji? Bayan kowa a cikin zuri'a ku gidajen suke hari, har wani gata ta samu haka a wajen Alhaji? Auren da ba daɗewa zai yi ba?" Murmusawa ya ce, "Sanin ba daɗewa zai yi ba shi ya saka ban damu ba, kuma kin san Alhaji." Girgiza kai ta ce, "Kuma yaya ka san yadda za ka yi ta dawo nan da zama? Ina kallon komai a ido na, hankali na zai fi kwanciya. Ba zan iya ja da maganar Alhaji ba. Bayan haka kuma sanda nake miki ba zai iya bari na ne tarayya da wata mata alhalin kina gidan ba." Dakta ta ce, "Naji, amma ba wannan gidan ba. Ka nema mata wani gidan can daban wanda bai kai wannan ba. Ta yaya za ta zauna a wannan gida?" Kamo hannun da ya cikin sigar lallashi ya ce, "Me yake son da cewa Alhaji? Matar da zan aura ba ta kai zama a wannan gidan ba ya canza mata wani? Ba kya ganin za su fahimci wani abu?" Har ran ta ji zafin ambatar matar da zai aura da yayi, a fili ta ce, Amma me suka baka sanar da ni da wuri na cewa a gidan za ta zauna ba? Saboda ban yi tunanin hakan zai zama damuwa ba, tunda ba wani daɗewa za ta yi ba, ya ba ta amsa. Shiru kawai dakta ta yi, amma samran ta bai so abin da ya faru ba. Kuɗi sosai danginsa suke kashewa da shirye-shiryen wannan auren, kuma ba abin mamaki ba ne idan aka yi la'akari da kasancewar su manyan mutane. Bayan haka kuma abin da suka daɗe suna buri kenan. Al'adu kala-kala suke yi, yau a kawo wannan, gobe a kawo wannan. Mama ta gaji da abubuwa da suke yi. Idan ta ga yadda 'yan uwa suke murna da rawar jiki, ran da ɓaci yake yi, kasancewar ta san auren abu ne mawuyaci ya daɗe. Kayan aure ko da aka kawo bayan 'yan uwa da suka karɓa, mama bata kira kowa ya gani ba, dan abin ya fita a hankali. Ɗaki guda aka zube su aka rufe. Mama bata yi ƙasa a gwiwa wajen gyara Sawwama ba, duk da ta san cewa ba wani aure ne na san rai ba, amma duk da hakan ba za ta bar ta ba. Biki saura kwanaki aka aiko masu lalle daga gidansa ango, aka yi mata hadda kitso. Duk wannan abin da ake yi, dangin ango ko mutum ɗaya bai samu sanya Sawwama a ida ba, bari ya sanya ya kalar ta take. Ranar Asabar da safe aka ɗaura auren Sawwama da Abubakar, ko walima ba a yi ba, zallar ɗaurin aure ne. Sawwama babu abin da take yi sai kuka, mama na rarrashin ta tana faɗi, insha Allah babu abin da zai biyo bayan wannan auren sai alkhairi. Da daddare aka ɗauki amarya zuwa gidan mahaifansa aka fara kaita. Kowa ya watse cike da al'ajabin irin gidan da suka kai Sawwama. Da yawansu idan ba a TV ba, ba su taɓa cin karo da irin wannan gida ba. An watse an bata daga ita sai Halima, sai wasu biyu 'ya'yan 'yan uwan baba. Gidan a cike yake dam da jama'a, kai ka ce taron siyasa ake yi, kowa ya zo ta yi Hajiya murnar samun ƙaruwa. Sawwama ta yi kuka ta gaji, jikinta ya yi sanyi, hawan zazzaɓi take ji, ita ba auren ne damuwarta ba, manufa auren ne ya dame ta. Bacci ne ya ɗauke ta, da gida masu da suka yi sallar isha'i aka ɗauko su. Wata budurwa ce ta shigo, ba za ta wuce shekaru 25 ba, da fara'ata ta zauna ta gaida su, sannan ta ce musu an ajiye musu abinci yana falo da duk wani abin da za su buƙata. Duk inda ta so ta ga fuskar Sawwama abin bai yiwu ba, haka ta fita. Falo suka nufa, kuma an ajiye musu abincin sama da mutum 20. Da kira Halima ta rarrashe ta, ta samu ta ci abincin kaɗan. Sai dare sosai sannan Halima suka tafi. Wani yarinyar ɗazun ce ta sake dawowa, ta ganta ita ɗaya, zama ta yi a ɗakin shiru, babu wanda ya ce wa wani komai. Can yarinyar ta gaji da zama shiru. Ta ce, "Anta amarya, don Allah ki buɗe fuskar ki, ni kaɗai ce a ɗakin." Sawwama ta jagilanta ta buɗe fuskarta. Murmushi ta saka wa budurwar, ita ma ta maida mata, ta ce, "Kai, masha Allah, lalle ya Abubakar yayi sa'a kyakkyawan mata." Murmushi kawai Sawwama ta sake yi mata. Ta ce, "Ni suna na Aisha, ni ce auta siya Abubakar." Hira sosai take yi wa Sawwama, ita kuma sa'i sa'i take amsa mata. Yarinyar ta fice ta ce, "Ina zuwa." Sashin Hajiya ta nufa, ta shiga ta samu Hajiya da 'ya'yanta mata da 'yan uwanta. Duk da dare yayi amma suna zaune suna hira. Aisha ta isa zuwa jikin Hajiya ta ce, "Hajiya, na ga amarya Abubakar, kin ganta kuwa? Wallahi kyakkyawa." Hajiya ta faɗa da fara'a ta ce, "Kai, masha Allah. Baki ga wani abin mamaki ba Hajiya, wallahi karamar yarinya ce." Hajiya ta ce, "Eh, an ce karamar yarinya ce. Ta iya yiwuwa ba za ta wuce sa'a ke ba." "A'a Hajiya, bata ma kai ni ba. Dan wannan ba za ta wuce shekara 10 a ta yi ta kai 20 ba." Hajiya ta ce, "A lallai yarinya ce kam. To, Allah ya ba su zaman lafiya, ya sa tana da halaye masu kyau." Mikewa Aisha ta yi, "Bari na koma, dan abin da na zo faɗa miki kenan." Hajiya ta yi dariya kawai, ita kuma ta juya, yayin da sai tsiya suke mata wai ta kawo gulma. A tare suka kwana da Aisha, cikin ƙanƙanin lokaci har sun saba. Da safe ta yi wanka ta canja kaya. Da yamma aka yi buɗe kai, amma ango bai halatta ba. Hajiya ta kira shi tana ta faɗa. Ya ce mata baƙin da suka zo auren ne ba su gama tafiya ba. Su babu hali ya tafiya ba su. Kowa sai sanya albarka yake yi wa Sawwama. Da daddare Hajiya da kanta ta sa ‘yan uwanta suka raka Sawwama gidanta. Gidan ya tsara sosai wuce tunani. Nasiha da addu'o'i suka yi mata sannan suka batta. Wanka ta shiga ta tsaya kallon tsararren toilet sai ka ce a fim. Na'urori da yawa bata iya amfani da su ba. Haka ta taɓa iya inda ta iya, ta yi wanka ta fito. Tana zuwa kwanciya ta fara tunani tunani. Kawai sai Sadam ya faɗo mata a ranta. Kuka ta yi sosai sannan bacci ya ɗauke ta. Abubakar yana wajen matarsa ko niyyar fita ba shi da shi, ita kuma bata ce masa ya tafi ba. Dan a ganin ta tunda ita ta sanya shi ya aure, to ita za ta ba shi umarni ya je ko aka san haka. Kwanciya bacci suka yi ba tare da damuwa sun ba amarya ita kaɗai ba. Washe gari Hajiya ta aiko wa Sawwama abin karyawa, haka ma da rana har na dare. Kwanan ta uku a gidan, banda masu kawo abinci da 'yan aiki bata ga idon kowa ba. Bayan ta yi sati, sai ga mama da su Laraba da ƙannan babu sun zo duba ta.
Bata gwada musu wata matsala ba, suna taimakin gidan, banda mama wacce ta san zamanta a cikin wani lokaci ne. Ba su daɗe ba suka tafi, sai ga baki ɗaya ta ji babu daɗi, ta koma gidan jiya, ita ɗaya sai wayarta. Idan damuwa ta dame ta, ta yi kuka ta gaji, sannan ta lallashi kanta. Wata ɗaya kenan da aurensa Abubakar ko matarsa babu wanda ya taɓa leƙo ta a ciki. Suna zaune da dakta. Dakta ta ce, "Na ga baka motsa game da zancen yarinyar nan ba. Na yi maka magana ka ƙi cewa komai. Ko kana so ta zama a matsayin matarka na lokaci mai tsayi ne? Gara ai mai yiwuwa ta wuce, ka tsinke igiya aurenta a kanka." Kwantar da ita a jikinsa cikin lallashi ya ce, "Sanda nake miki ne bana jin zai iya bari na kusanci wata macen bayan ki. Shi ya saka kika ga har yanzu ina wannan abin, amma zan san abin yi." Murmushi dai ta ce, "Ni na sani, na san da irin san da kake yi min, amma kuma zamanta a matsayin matarka na tsawon lokaci ya fi ɗaga min hankali fiye da abin da za ka aikata. Yau ka je gidanta ka kwana." Kallon ta da mamaki ya ce, "Kin tabbata? Zuciyarki ta aminta da haka?" Iska ta fitar ta ce, "Idan ma zuciyata bata aminta ba yaya zan yi? Ni dai kawai bana son ta jimawa da aurenka. Tana samun ciki kawai ma ka sake ta, ta haihu ka karɓi kayanka." Murmushi kawai ba tare da ya ce komai ba. Da daddare haka ta saka shi a gaba sai da ya tafi can. Karfe 9 na dare ya yi fakin ɗin motarsa a harabar gidan. Mai gadi ya buɗe gate ya zo yana gaida shi. Amsawa ya cikin fara'a, cikin takunsa na ƙasaita ya wuce ciki. Lambobi ya danna ƙofar shiga falon ta buɗe. Komai na falon fari ne, kujeru set biyu a ciki. Sai can gefe wani falo daban. Sai ɗakuna wanda za su kai 10 haka a ciki. Ɗaya ƙofar da za ta sada shi da falon ya nufa ya shiga. Don ana aka shirya masa ɗakinsa, ɗaya ɗakin kuma ya san nata ne. Kai tsaye ɗakinsa ya nufa, sai da ya wanka ya gama duk wani shirin kwanciyarsa, sai kuma zuciyarsa take kwaɗaita masa son ganin matar tasa, wanda shi ba da niyyar sanya ta a idanuwansa ya zo ba. Wanka ta shiga ta da turaren wanka, ta fito ɗaure da tawul a jikinta, fuskar ta san babu wani walwala. Buɗe ɗakin yayi da sallama a hankali ya shiga, bata jiyo shi ba saboda yanda ya magana baya-baya. Idanuwansa ya sauka a kanta, wacce ta juya baya bata san da shigowar wani ɗakin ta ba. Tun daga ƙasa yake ƙare mata kallo, gabansa yana faɗuwa, har zuwa gashin da ya sauka a bayanta. Ƙamshi ta ji ɗakin ya ɗauka gaba ɗaya, ko ina ya kaure da wani irin ni'imtaccen ƙamshi. Bata kawo komai a ranta ba. Ta fara murzawa lallausar fatar jikinta mai. Ƙasa da tawul ɗin jikinta tana shafawa. Kawai sai ta ji kamar ana tsaye ana kallonta. A razana ta dago suka yi ido biyu, gaban ta yi mummunan faɗuwa. Dan ta ɗauka aljani ta gani. Saurin jan tawul ɗin ta ya dawo ya rufe ƙirjinta, ta yi ƙasa da kanta. Sai yanzu take gane inda ta san fuskar. Hoton da dakta ta nuna mata cewa mijinta ne. Lalle Allah ya yi halitta. Domin a fili ma ya fi hoton kyau nesa ba kusa ba. Sakin murfin ƙofar ya juya da baya. Sai dai ba ɗakin sai nufa ba, falo ya nufa ya zauna, ya kunna kallo, amma ba ya fahimta komai. Gizo kawai surar ta take yi masa. An ya Sajida kanta kalau? Ta kalli wannan yarinya ta ce za ta aura wa mijinta? Ba ta tsoron abin da zai je ya zo? Nisawa ya limshe idanuwansa. Bacci yake so ko zai ɗauke sa amma ya kasa. Saboda ya san irinsa ba zai iya ganta haka kuma bacci ya ɗauke shi ba. Sau masu sauran saka rigar bacci ta yi, ta kashe wuta ta kwanta. Buɗe idanuwansa ya sun fara canza kala, ya miƙe nufi ɗakin da take. Tana jin buɗe ƙofarsa, ta yi sauran rintse idanuwanta. A hankali yake tafiya, amma sautin tafiyar ya sa za a gane cikin ƙasaita yake yin ta. Da ke ɗakin bai duhu ba, ya bi ƙofar falo a buɗe, ya ƙarasa har gaban gadon, cikin husky voice ya fara magana. "Tashi ki je ki alwala ki dawo mu yi sallah." A su kwana ta miƙe, bayan tana da alwala amma haka ta sake yin wata. Sallah ya jaza suka yi, sannan ya ta yi musu addu'o'i. Bayan sun idar ya juyo ya dafa kanta, ya yi addu'a. Sai bayan ya gama ta iya buɗe baki cikin sassanyen murya ta ce, "Ina wuni?" Kallanta ya tsaya yana yi, bai amsa ba, amma kamar yadda ta yi masa kyau haka muryarta ta yi masa daɗi. Jin shiru ya sanya ta ɗago tana dubansa. Idansa ya haɗe waje ɗaya, ta yi saurin sauke na ta ƙasa. Shi kuma ya zuba mata kyawawan idanunsa yana kallanta. Ƙara nanatawa ta yi, "Ina wuni?" Sai a sannan ya amsa sannan ya ce, "Je ki kwanta." Babu musu ta hau gado, ta ja bargo ta kwanta. Ya fi tsawon minti 40 yana zaune yana addu'o'i, sannan shi ma ya hau gadon ya kwanta. A hankali ya fara taɓa ta, ta rantse idanuwanta zuciya tana yi mata zafi. Na sanin cewa zai kwanta da ita ne kawai don yana neman haihuwa, amma ba don wani shauƙi ba. Burgino ta yi zuwa jikinsa, ƙamshin turarensa ya sanya ta limshe idanuwa. Sai take ji gaba ɗaya ƙamshin ya fi daɗi da ta zo kusa da shi. Wata duniya daban ta faɗa, zuciyarta ta yi saurin dawowa da ita duniyar asali. Abubuwan da yake mata sun fara wuce tunaninta, hawaye ya fara gangarowa a fuskarta. To inda haihuwa kawai yake nema, menene din wannan abubuwan? Take tambayar kanta.
Wahala sosai samun mata sha a hannun wannan bawan Allah. Ta yaba wa aya zaƙinta, kuka sosai ta yi ta. Duk da hakan bai rabu da ita ba sai da ya cimma gaci. Rungume ta yi a jikinsa kamar wanda yake bacci, yayin da ita kuma kuka take yi marasa sheka. Allah sarki Sadam, ashe yana son ta sosai, shi ya saka yake tausaya mata. Amma yanzu da ta shiga hannun wanda baya ƙaunarta ya nemi kashe ta. A hankali ta zare jikinta ta shiga toilet ta yi wanka ta dawo, ta kwanta. Duk abin da take yi yana jin ta. Hatta da kukan da ta yi, maganganun ne kawai bai ji ba da ke zuciyarsa ta yi nisa. Sai da bacci ya ɗauke ta kafin ya tashi ya koma ɗakinsa, a can ya yi wanka, amma hankalinsa yana wajenta. Bayan ta tashi ta yi sallah asubahi, tana gamawa ta kwanta, wani bacci ya ɗauke ta. Har 10 da safe sannan ta tashi ta samu masu aiki sun gama shirya mata komai. Bata nemi ganinsa ba, don ba ta buƙatar hakan, shi ma kuma ta san ya gama aikin da ya kawo shi, ba zai sake neman ta ba sai wani lokacin. Ta ci abincinta ta koma ɗaki. Da asuba kafin yi sallah ɗakin Sawama ya fara wucewa. Ya daɗe a kanta yana kallon ta, wanda shi kansa bai san dalilin kallon ba. Jin motsin rufe ƙofarsa bayan fita ya tada ta daga bacci. Amma da ke a bacci ne bata tunanin wani ne ya shigo ɗakin ba. Ganin babu kowa a gefen da ya saka ta taɓe baki. Wato dama zuwa yake kawai ya kusance ta ko? Shikenan ya gama ba zai iya ma kwana da ita a ɗaki ɗaya ba. Dama ko ba a faɗa ba ta san ita ba sa'ar aurensa ba ce. Ganin sa na yau da ta yi tare na kanta, domin Allah ya haɗa masa kyau, kuɗi, ga aji da nutsuwa. Sallan ta yi sannan ta dawo ta kwanta. Da safe ma kafin ya fita ɗakin ta ya sake komawa. Nan ma tana bacci ya fice ya koma gidan dakta. Da sassafe dakta ta gan shi ya shigo, da kallon tuhuma ta bi shi. Cikin kishi ta ce, "Ka ji ka kwana da ita shine da sassafe ta taso ka ka dawo min nan?" Zama ya a gefen ta haɗe da rungumo ta ya ce, "Na yi missing ɗinki ne shi ya saka na taho da sassafe." Ba tare ta saki fuska ba ta ce, "Kun kwana tare kenan?" "A'a, ni kaɗai na kwana. Ai na faɗa miki ba zan iya kwana da wata bayan ke ba." Ya samu kansa da yi mata ƙarya. Ajiya zuciya mai ƙarfi ta sauke da sai da ya bashi mamaki. To da ya ce mata ya kwana da ita bai sanya ya za ta ɗauki abin ba. Miƙewa ta ce, "Ni zan wuce asibiti sai na dawo." Peck ta yi masa a kumatu sannan ta kama hanya ta fice. Bayan fitar ta shi ma ajiyar zuciya ya sauƙi. Ƙarfe 3 na yamma Hajiya ta kira shi bayan sun gaisa take ce masa ya kawo mata Sawwama. Ya ce bayan la'asar zai kawo ta suka yi sallama. Wanka ya sake yi ya sanya farin shadda ya saka hula sannan ya wuce gidan da Sawwama take. Sawwama na zaune a falo na biyu tana kallo. Ƙamshin turarensa ya sanar da ita zuwansa, duk da cewa tun jiya ƙamshin turarensa bai bar gidan ba. Sallama ya a hankali ya shigo ciki. Ta amsa ta ɗago kai ta saci kallonsa. A ranta tana faɗin ikon Allah. Shi kuma ya sanya kenan sai ya yi masa kyau. Ƙarasawa ya zauna a kujerar da take kallon nata. A kunyace ta gaida shi, ya amsa yana mai ƙare mata kallo. So kawai yake ta ɗago idanunta, amma ta ƙi ɗagowa. Miƙewa ta cikin nutsuwa ta isa fridge ta ɗauko masa kunun aya, wanda ita ta haɗa da kanta da ta gaji da shan drinks na kamfani, sai ta haɗa kunun aya. Ta haɗo da lemon coke ta kawo da cup. Tsugunnawa ta yi a gabansa ta ajiye. Ta sanya hannu za ta buɗe cup ɗin, ya ce, "No, ba na jug ɗin, na fi son wanda aka haɗa a gida." Cikin nutsuwa ta zuba masa kunun ayan, ta miƙa masa. Haɗawa da hannun da ya riƙe kofin, ya zuba mata idanuwa. Jin yaƙi sakin hannunta ya sanya ta ɗago ido. Ƙwayar idanunsa ta haɗu. Murmushi ya sannan ya saki hannunta. Dama abin da yake so kenan. Ya kalli cikin idanuwanta saboda wani ruwan kyau da yake gani a ciki. Ƙasa da kanta ta ja gefe ta zauna, ya kai kwaf ɗin bakinsa. Sai da limshe idanu saboda daɗin da ya ji. A haka sai da ya shanye jug ɗin nan tas. Sannan aka fara kiran la'asar. Ya dube ta ya ce, "Zan je ne sallah. Idan kin yi sallah ki shirya za mu je gidan Hajiya." Kai ta gyaɗa masa kawai, ya tashi ya fice, ta tattare kayan ta shiga ta yi sallah. Akwatin turarruka ta buɗe ta ɗebo wa hajiyarsa, sannan ta ɗauki atamfa da lace a cikin kayan da aka yi mata. A jaka ta saka ta kawo falo ta ajiye, sai sannan ya shigo. Sai ta ga kuma ya zo na maimakon ya ce su tafi. Ya dube ta ya ce, "Idan akwai kunun ayan ne ki ɗebo mu kai wa Hajiya, tana so sosai." Sama ta ce, "Babu, amma idan babu damuwa ka bani minti 10 yanzu zan haɗa." Kai ya jijjiga mata, cikin ƙanƙanin lokaci ta gama haɗawa. Sannan ta juya a bottles da yawa, ta ce masa ta gama. Masu aiki ya sanya suka ɗebo kayan suka kai mota. A hankali yake driving motar, komai nasa gwanin burgewa da sha'awa. Daga ganinsa kuma ya kasance mutum mai tsaftar gaske, komai nasa ƙalƙal. Da ke da daddare aka kai ta gidan shi ya saka bata lura ba, yanzu ta ƙare masa kallo. Tangamimin gida ne mai kyawun gaske, girmansa kamar wanda zuri'a guda suke rayuwa a ciki. Suna isa ya ce masu aiki su shiga da kayan, yana gaba tana biye da shi a baya. Hajiya ta yi matuƙar murnar ganin su, a haka gwanin sha'awa Sai albarka take sanya musu. Hajiya tana zaune sai da ta shanye kunun aya gora ɗaya. Ta ce wa Sawma, har kin taro min da kuɗin awara. Duk lokacin da nake cin awara da kunun aya nake haɗawa. Sawma cikin kunya ta ce, sai ne miki yanzu ai tunda kina so. Hajiya ta ce, kayya mama na, bashi kawai zan saka masu aiki su yi. Soyawa kawai za su yi, akwai shi a fridge. Sawma ta ce, sai na soya miki, ina ne kicin din? Duk yanda Hajiya ta so Sawma ta hakura amma ta ki. Haka sai da ta kira masu aiki suka sada ta da kicin. Duk wani abin da take buƙata suka tanadan mata da shi. Alhamdulillah, to in tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 32. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci like kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, korafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.